أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu, ya nuna mana Ramadanu, ya yassare mana Ramadanu, ya nuna mana sallah, muka yi ta lafiya, muka yi idi lafiya, muka gama lafiya, kuma ya yassare mana haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka saboda godiya gare shi da kuma bayyanar da murnar mu da farin cikin mu da sabunta zumuncinmu na Allah, na ma'aikin Allah, wannan tafarki na sarkin waliyai. Tsira da aminci su dawama ga Sayyidina Rasulullahi da 'ya'yan ɗakinsa tsarkaka. Yarda Allah ta tabbata ga nagartattun bayinsa tun da kan sahabbai zuwa kan waliyai da sauran muminai. Alhamdulillah, a irin wannan munasaba babbar matashiya ko guziri da magabata suka adanta suna yi mana, jaddada mana ginshiƙi ko foundation da aka gini wannan tafarki na ɗariƙar Ƙadiriya, wanda shine ilimi. Wanda a saboda haka shehun ɗariƙar yake tahaddusi da nemar Ubangiji, yake cewa: "Ana nashrul ulumi wa darsu shughuli, ana shaykhul wara wa kulli imami." Yace shi Shehu Abdulkadir, yaɗuwar ilimin addinin Musulunci baki ɗaya ce shi shine ƙashin bayan yaɗuwar ilimin addinin Musulunci a faɗin duniya, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Kuma a rayuwarsa ba shi da wani ciniki, ba shi da wata sana'a fiye da koyo da koyarwa, hidimar ilimi. Akan ilimi ya rayu, akan kuma hidimar ilimi ya wanye ya gamu da mahaliccinsa. Ya kasance in ya harɗe a birnin Bagadaza, zai kora bayi zuwa ga Allah, zai shayar da zukata madarar imani da Allah, zai kwankwaɗa musu gidauniyar ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin ƙwaryar birnin Bagadaza kaɗan yake yi, sai an fita kamar za a yi sallar Idi, sai an fita masallacin Idi. A masallacin Idi ake girke masa karaga in zai zauna majalisi, saboda da majalisin ya tumbatsa, ƙwaryar Bagadaza sai da ta yi kaɗan. A population irin na wannan zamanin, an ce mahalarta wa'azinsa ba sa gaza mutum 70,000. Wataƙila in za mu kara da irin population na wannan zamanin namu, aƙalla ka yi zancen mutum miliyan 5 a irin population na yau. Don haka wannan shi ne abin koyin namu, wannan shi ne jagoran namu, wannan shi ne jagaban namu. Da haka a irin wannan tafarki ya kamata duk baƙadire ya tafi da rayuwarsa. A irin wannan hidima ‘ya'yan Shehu Abdulkadir ya kamata mu ƙare duk wata imkaniya da Allah ya bamu a irin wannan gwagwarmaya. Ya wajaba a ce mun zage dantsanmu, mun yi iya gwargwadon ikonmu har komawar mu ga mahaliccinmu tabaraka wa ta'ala. Matashiya ta biyu, alhamdulillah, wato gaskiya ta yi halinta a wannan zamani namu. Maulana Amirul Jeshi, Allah sabunta masa rahama.
Ya ƙare rayuwarsa cikin faɗi tashi da gwagwarmaya da jihadi wajen tsarewa al'ummar musulmi addininsu da yaɗa tsantsantacciyar shiriya ta Sayyidina Rasulullahi. A tsawon rayuwarsa ya sha karab gaza iri-iri, ya buga da 'yan boko daban-daban, ya fafata da gwamnatoci iri-iri, tun daga na soja zuwa na farar hula. Ya sha artabu da sarakunan ƙasar Hausa, duka ba a kan komai ba, a kan kiyaye ƙunarin koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ya saka masa da alkhairi, ya sabunta rahama gare shi, ya ba mu albarkacinsa. Albarkacinsa har zuwa yau musulmin ƙasar nan muke cin nama halaliya irin wanda Allah ya yi izinin mu ci, ma'aikin Allah ya koyar da mu mu ci shi halaliya, wanda aka yanka shi aka ambaci sunan Allah a kai, ba makakken nama wanda sai dabba ta zama mushe sannan za a zo a ihu bayan hari a biyo ta da wuƙa, kuma an sa lantarki ya make ta, ya kashe makasarta, tana shure-shure za ta mace, sannan a yi ihu bayan hari a ɗauko wuƙa a gigara a wuyan dabba. Malam ya yi yaƙi da gwamnati a ƙasar nan a lokacin da gwamnati ta yi nufin ta shigo da musulmi wannan ɓarna. Aka yi katafariyar mayanka ta zamani da na'urori waɗanda kusan duk Afirka babu irinsu. Amma alhamdulillah, albarkacin jihadin malam da gwagwarmayar malam, ya zama wannan mayanka a ƙarshe dai kango ta zama. Abin da gwamnati ta yi nufi na ta ture wannan koyarwa ta musulunci, yankan dabba daidai da koyarwa ta manzon Allah, daidai da shari'a ta Alƙur'ani, malam sai da ya tsayar wa musulunci wannan a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda bai samu malami guda da ya dafa masa a cikin wannan yaƙi ba. Malami ɗaya bai taimake shi akan wannan ba, shi kaɗai ya wannan jihadin, ya wannan yaƙin, kuma da yake ya dogara da Allah, Allah ya ba shi ƙarfin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Shi shi kaɗai ya zama kai kaɗai gayya. Allah ya ba shi nasara, Allah ya ba shi galaba. Yau gashi abin ya zama hira, ya zama tarihi. Yanzu tarihi nake hakaitarwa. Yanzu wasu da ba san an yi wannan ba, yanzu in suna ji na ma sai su ce ubansa yake koɗawa, ubansa yake wasawa. Amma wanda yake so ya ji dil ɗin wannan jihadin da gwagwarmayar da aka yi, to ya je mayanka ya tambayi mahauta na birnin Kano. Ina kyauta zaton ba za a rasa tsirarin waɗanda suka rage, waɗanda da ransu da lafiyarsu aka yi wannan gwagwarmayar, wanda wataƙila su ma da wannan jihadin na Amir Jeshi bai ci nasara ba, da gaba ɗayansu sun rasa sana'arsu yanzu a Kano. Da tuni su ma sana'arsu ta zama hira a garin nan. Wannan wani nau'i ne na jihadi da aka yi shi wajen kare addinin Allah. Malam shi ya hana 'yan bokon ƙasar nan su birkice dokokin shari'ar musulunci, hana auren mace guda ɗaya. Sama da shekara 50 da ta wuce, 'yan bokon ƙasar nan tare da dafawa ƙasashen Turai suka yi yunƙurin sai an markaɗe dokokin shari'ar musulunci, an ɗebo dokokin Turai, an zo an ɗora mana su, an ƙaƙaba mana su, mutum ɗaya mace ɗaya. Wataƙila ‘ya'ya ma a ƙayyade maka irin yadda China suka yi, da sauran shegantaku iri-iri da yaƙi da suka so su yi da kulle, hana matan aure yin kulle, sai musulmi su buɗe gidajensu saka kamar kasuwa, Mata su yi ta kara kaina kamar awaki a gari. Malam shi shi kaɗai ya yi jihadi, ya yaƙi wannan runduna ta 'yan bokon Najeriya sai da ya kai su ƙasa. Allah ya ba shi galaba. Kuma ina gode wa Allah, irin wannan ma'araka ta komo a namu zamanin a shekarun baya, shekaru ba masu yawa ba. Ni ma haka aka banni a nan a wannan birni na Kano, ni na dinga karafkiya, na dinga gaganiya, na dinga fafatawa da harshe, da kalma ta gaskiya, ta ilimi, kuma Allah ya dafa min sai da Allah ya sa muka kai wannan yunƙuri ƙasa. Allah bai ba su galaba ba. To alhamdulillahi, abin da na somo da cewa gaskiya ta yi halinta, ɗaya daga irin jihadatu da Amirul Jeshi ya tafi da rayuwarsa a kai na ya tsare wa musulunci, ya tsare wa al'ummar musulmi, shine wannan rukuni na huɗu na addinin musulunci, wato azumi. Irin yanda maƙiya musulunci suka bi suka mamaye kafafen ƙullawa da kwancewa a duniyar musulunci baki ɗaya, suka haɗe baki da masu ragamar jagorancin al'ummar musulmi a duk faɗin duniyar musulunci, babu gaira babu dalili aka hargitsa lamarin Ramadanu. Lamarin watan Ramadanu, ɗaukan azumi da sauke shi, aka lalata wa musulmi shi. A sa musulmi su dinga ɗaukan azumi a cikin Sha'aban, su dinga sauke azumi a cikin Ramadan. Wajen shekara 70 zuwa 80 da ta gabata haka aka birkice duniyar musulunci, illa man rahima rabbuka. Ita ma wannan gwagwarmayar haka malam ya ƙare rayuwarsa shi shi kaɗai, babu wani malami a ƙasar nan da ya taya malam wannan gwagwarmayar. Shi kaɗai ya wannan jihadin, kuma har ya gamu da Allah yana akan wannan ƙadamin. Kuma ina daɗa gode wa Allah, alhamdulillahi, ina daga tsirarin waɗanda suka rage hatta a zuriyar Amirul Jeshin, ba kowa ya wanzu akan wannan diga-digin ba. Da dama daga hatta zuriyar malam ɗin sun yi zamiya, sun sau wannan layin, sun bi yarima su sha kiɗa. Ina gode wa Allah daga irin taufiƙin da Allah ya min, ban taɓa raurawa ba, ban taɓa ja da baya ba. Irin yadda ya tafi ya bar mu gagar, da zai komo ba abin da zai ce sai dai ya ce salbarka. To gashi yau Allah ya raya mu, ya kawo mu da ranmu da lafiyarmu. Wannan jihadin da malam ya dinga yi sama da shekara 70 zuwa 80, yana nusar da sarakunan ƙasar nan cewa yanda suke tafi da lamarin watan Ramadanu da gyara ba daidai ba ne. Akan kuskure suke tafi da lamarin ɗaukan azumi da sauke azumin Ramadanu. Yau Allah ya kawo mu a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Yau ga ilimi na zamani Allah ya yaɗa shi, yau al'ummarmu ta soma shaƙar ƙanshin ilimi na zamani, na kimiyya, na ilimin falaki, na haƙiƙa, wanda ta kan wannan yanzu wannan ƙaryar da aka gina ta shekara da shekaru, shekaru aru-aru, aka gini sarakuna a ƙasar nan, aka gini talakawa a ƙasar nan, akan cewa a yi magana ta ulul amri ce, sai abin da ulul amri suka ce, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ko an ga wata ko ba a ga wata ba, ko wata ya tsaya ko wata bai tsaya ba, kurin abin da za a yi, kurin abu magana ulul amri. Haka bara gurbin malaman ƙasar nan suka ɗora al'umma, suka kuma ɗaure sarakuna gindi a ta tafka wannan ɓarna. Wata bai tsaya ba, a kuta ƙarya a ce ya tsaya, a sa mutane su ɗau azumi tun a cikin Sha'aban. Ramadanu bai ƙare ba, a ƙarar da shi da ƙarya, da munafunci, da ƙazafi, da zur. Ramadanu yana ci, a sa mutane su buɗe bakinsu, su halatta Ramadanu, su buɗe bakinsu a cikin watan Ramadanu. Yau Allah ya kawo mu da yau 'yan boko sun zama Su ne manyan barade da suke jihadi, suke gwagwarmayar masala wannan ƙadami na Amirul Jeshi. Shi yasa na ce muku gaskiya ta yi halinta. Amin. Yau ƙanƙararrun 'yan boko da Allah ya ba su basira ilimin falaki su ne yau suke gwagwarmaya da sarakunan ƙasar nan cewa ahir da ɗaukan shaidun zur. Rana kaza da rana kaza da rana kaza, wanda duk ya zo ya ce muku ya ga wata, ƙarya yake yi. A falakance ma Allah bai halicci watan ba da za a gani bare wani mahaluki ya gan shi. Yau an zo ƙurunƙus, amma ku duba ku ga shakiyan bara gurbin masu da'awar cewa malamai ne a ƙasar nan, wanda a da suka cika mana kunnuwa da ulul amri, ulul amri, ulul amri. Allah ya taimake mu yanzu su sarakunan ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi, wannan nasiha ta masana Allah ya sa sun saurare ta, sun fahimce ta, sun kuma yi mata kyakkyawar karɓa. Sun karɓi wannan shawarwari da waɗannan nasihohi hannu biyu. Hausa suna cewa yabon gwani ya zama dole. Ba zan gushe ba, ina jinjina ga shi sarkin musulmi mai ci na yanzu. Wannan sauyi da wannan gyara kusan an soma samunsa tun daga sanda Allah ya ɗora shi akan karagar sarkin musulmi. Aka samu sauyi a cikin lamarin nan. Kuma shi ma Allah ya saka waɗannan 'yan boko da alkhairi. Waɗannan dai bayan Allah a irinsu ne, a cikin 'yan bokon ne, waɗanda Allah ya fahimtar sun yi ilimin watan, sun karanci watan, sun karanci falaki, sun san irin abin da ake ɓarna ake tafka, ƙarya ce kan ƙarya, a sa mutane su ɗau azumi da ƙarya, a sa su sauke azumi da ƙarya. Ya zama ƙarya ita ce alƙiblar musulmin ƙasar nan akan azumi, su ɗau azumi da akan ƙarya, su ajiye azumi akan ƙarya. Allah ya saka musu da alkhairi. A sannan wasu ‘yan tsurutu ne, wataƙila ba su fi adadinsu bai wuce in ma ya kai adadin yatsun tafi guda. Wanda alhamdulillah a lokacin ina kan ganiya ta ina wannan gwagwarmaya, na ci gaba da ita yadda Amir Jeshi har ya gamu da Allah ya yi wannan gwagwarmaya. Sun taɓa kawo min ziyara, mun zo mun zauna da su, sun jinjina irin mawƙifin da ake tsaye da shi, kuma suka ƙarfafa. Haka muka zauna da su, muka ƙarfafi juna, muka sada zumunta da juna. Kuma kun san wani abin sha'awa? Wannan fa ina gaya muku fa tun fa farkon hawan shi mai alfarma sarkin musulmi ne. Ina gaya muku asalin yaya aka yi shi sarkin musulmin ya samu wannan sauyi, yana hawa ya kawo sauyi, ya kawo gyara akan wannan. Wasu 'yan boko ne 'yan tsurut, ba su fi mutum uku ba, jarumai wanda ba su da tsoro. To kun san mafi ban sha'awa tare da su? Wahabiyawa ne tatattu, 'yan gani kashenin wahabiya ne. Ina wahabiya ce zalla. Amma wallahi da Allah ya ganar da su wannan gaskiyar, har gida suka zo, har gidan Ƙadiriya suka zo suka same ni. Muka zauna muka daɗa fahimtar juna da su, suka tabbatar abin da muke tafi a kai akan lamarin wata shine gaskiya, shine daidai. Irin fahimce-fahimcen da Allah ya ba su na kan zamanin suka daɗa ƙarata. To waɗannan bayan Allah su suka gaya musu ka ce, to su fa ba za su bar lamarin nan haka ba, za su je za su samu mai alfarma ne sarkin musulmi. Za su je za su zauna da shi, insha Allah za su yi ƙoƙarin, tunda ɗan boko ne shi ma, za su yi ƙoƙarin su wayan masa da kai, su fahimtar da shi ya fahimci hatta a kimiyyance, ba a musulunce kurin ba, a kimiyyance ma yanda ake tafi da lamarin wata a ƙasar nan taɓargaza ake yi. Suka yi min wannan alwashi cewa sai sun dangane da mai alfarma sarkin musulmi, kuma suka gaskata, suka cika alkawari. Wallahi a shekarar da suka zo suka yi min wannan alkawarin za su je su sami mai alfarma sarkin musulmi, daga wannan shekara aka soma samun sauyi akan lamarin wata a Najeriya. Allah ya taimaka suka je, da yake shi sarkin musulmi Mutum ne mai sauƙin kai, rashin sa'a muka yi guda, mu ya nasa ya nasan, gadon iyayensa da kakanninsa, an shiga tsakaninmu da shi, an nesa ta mu gabarinsa. Daga ɓangaren kuma waɗanda suka raɓe shi, waɗanda ba abin da za su iya ƙullawa ne, babu cas babu as. Da haka ya zama wahabiya ta samu fursa, makauniyar fursa, suka samu dama cikakkiya suka je suka yaɓe shi. Ba laifinsa ba ne, laifin ɓangarenmu ne. Haɗuwan da shi ce za ta amfane shi, ta getta mizanin yadda ba za a karkata ga wahabiya ba. Aka je duk yadda za a yi, duk makircin da za a yi, duk ƙulle-ƙullen da za a sai da aka ture mu aka raba mu da shi. Sun raba mu da shi, su kuma sun kasa komai. Ga wahabiya ta zo ta cafe sarkin musulmin. To wallahi iya sani na da shi mutum ne mai sauƙin kai, mai sauƙin kai. Na taɓa hakaitar muku duk sarakunan ƙasar nan, in ka ɗauke wani sarki guda ɗaya, ba sai na faɗe shi ba, babu wani sarki ya taɓa sakar mana fuska, ya mana tarba irin wacce ta cancanci a yi wa almajiri kamar mai alfarma sarkin musulmi. Don babu wani sarki daga sarakunan yanka a ƙasar nan, in aka togace wani sarki guda ɗaya ba, shi ma kafin ya hau kan karagar sarkin. Sarki yana matsayinsa na sarki, ya kira mu, mu zauna da shi, a kawo abinci, a kawo mu ci, mu sa hannu ya sa hannu, muna hira da shi, muna faɗa yana faɗa, ana raha, ana dariya. Sai mai alfarma sarkin musulmi. Ni da Amir Wa'izina. Ya taɓa mana wannan takarimin. Ya kira mu akan gayya ta bikin ma'ahad da muka gayyace shi, aka je aka yi ƙulle-ƙulle aka hana shi zuwa. Daga baya ya samu sahihin bayani cewa duk abubuwan da aka je masa da su ɗin nan ba haka suke ba. Allah ji kan mai martaba sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, shi kuma shi yayi wannan nagartai, shi yayi wannan abin kirkin. Shi ne daga baya ya ware wa sarkin musulmi cewa abin da duk aka je aka ɓata mu da ni da ɗan uwana a wajensa, har aka hana shi halartar bikin cika ma'a da shekara 50, ba haka ba ne, sharri aka yi mana. Da haka wallahi yana zuwa wata munasaba da ya shigo garin nan, ni ina inda nake, Amir Wa'izi ne, sai 'yan saƙo nasa muka ji mai alfarma sarkin musulmi yana kiran ku gidan Nasarawa, ana ake masa masauki. A nan ya kira mu, muka je muka zauna da shi. Bai kira mu akan komai ba wallahi sai dan ya ba mu haƙuri, ya mana uzurin cewa mun masa gayya, mun karrama shi, mun mutunta shi, amma bai zo ba, bai mana wakilci ba. Shi ne ya kira mu, ya mana uzuri, ya ba mu haƙuri. Aka yi dace kuma a daidai lokacin an kawo abinci, muka yi akan ba za mu iya cin abinci tare da shi ba, shi ya matsa, shi ya tilasta ce wallahi sai an ci. Haka muka zauna da ni da Amir Wa'izi da mai alfarma sarkin musulmi, muka ci abinci tare, ana raha. Da haka nake na ce muku mutum ne mai sauƙin kai. Da haka ba zan manta da wannan ba, kuma ba zan gushe ina yi masa addu'a ba, kuma ina roƙon duk Muhammadawa su ci gaba da yi masa addu'a akan wannan rukuni na musulunci da yake ƙoƙarin tsarewa al'ummar musulmin ƙasar nan. A ci gaba da taya shi da addu'a. Ba ƙaramin ƙalubale yake fuskanta ba daga sauran 'yan uwansa sarakuna, ba kuma ƙaramin ƙalubale yake fuskanta ba daga wajen ruɓaɓɓun waɗanda ake cewa malamai, Bal'amawa, magadan Bal'amu ɗan Ba'ura. Yana fuskantar ƙalubale ba na wasa ba. Wai yau waɗannan mutanen wai su ne za su jawo mana inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsubu asharu hakaza wa hakaza. Wai yau waɗannan mutanen ‘yan azumin bindiga wai su ne za su jawo mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wai yau wai mu za a jawo wannan kuma yau, saboda fitsara ta isa. Tunda science ya zo da ƙaryarsu, ya bankaɗe su, ya fallashe su, ya musu tsirara, to.
To kuma wai shine za a malƙwaya hadisan ma'aikin Allah ɗin kuma a ƙaryata science da hadisai da aka birkitar da su aka ɗora su ba wai da inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nasu, wai da wannan za a ƙaryata ilimin falaki tunda ya ƙaryata su. Wai da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, wai da wannan za a ƙaryata haƙiƙar da ilimin falaki da ilimin science yau suka tabbatar cewa shaidun zur da suke ƙirƙira suke tsayar da Ramadanu suke ƙare Ramadanu ƙarya ne. Tunda ya ƙaryata su kuma sai a laɓe bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan hadisin manzon Allah, a yi ƙarya da hadisin manzon Allah, a ƙaryata ilimi ingatacce lafiyayye. To inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsubu, me kenan ake nufin hadisin yana nufi? Mu al'umma ce wacce a galabiyarta bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, ba mu kuma iya ƙirga ta lissafin falaki ba. Me ake nufi? In an jawo wannan hadisi yanzu yau in ka kalli al'ummar musulmi, yanzu al'ummar musulmi, yanzu wannan hadisin in wannan fassarar za a yi masa cewa al'ummar musulmi ba ruwanta da karatu, ba ruwanta da rubutu, ba ruwanta da lissafin falaki, haka musulmin suke? Wannan ai suna ƙoƙarin yadda za su sa a ƙaryata manzon Allah ne. Suna bauɗar da hadisi ne yadda za su jawo a ƙaryata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗau hadisi a ajiye shi ba a ma'ajiyarsa ba. Inna ummatun ummiyatun la naktu wa la nahsubu. Labari manzon Allah ya bayar na waƙi'in lokacin da aka aiko shi. Ba cewa yake yi wata miza ce ga al'umma. Rashin karatu da rubutu ai ba wani abin alfahari ba ne. Khairu ummatin ukhrijat lin-nasi kuma ta zama babbar shaida ta cewa la taktubu wa la tahsubu. Me yake nufi? Yana ba da labarin al'ummar da ya bayyana a cikinsu. Wannan halin shine halinsu. Saboda haka da Allah ya tashi saukar da hukuncin ganin wata, Ubangiji bai saukar da shi da yadda za a wahalar da mafi yawancinsu ba, saboda mafi yawancinsu ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba su kuma san lissafin falaki ba. Da haka sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai jingine ibadar ta Ramadanu, sai ya jingine ta a matakin farko da gani na ido. Gani na ido, komai iliminka kana da ido za ka iya ganin wata, komai jahilcinka kana da idanunka in dai lafiya yake za ka iya ganin wata, ko ka iya rubutu ko baka iya rubutu ba, ko ka san lissafin falaki ko baka san lissafin falaki ba. Shi ne yake faɗar a san da aka aiko shi ga halin al'ummar. Don haka kuma Allah ya wannan sassauci, ya bayar da wannan hanya wacce komai jahilci mutum zai iya shaidawa Ramadanu, ga farkon Ramadanu ga kuma yadda Ramadanu zai ƙarke. Amma ba cewa yake haka al'umma za ta ci gaba da zama ila abadul abidina la naktubu wa la nahsubu. Yanzu tun da Allah ya fara halittar ɗan adam akwai al'ummar da ta yi rubutu a bayan ƙasa kamar ummatu Muhammadi? To yanzu in ka ja mana wannan hadisi a baibai, ai kaga kana ƙaryata hadisin da waƙi'i kenan. Saboda waƙi'i ya nuna ummatu Muhammadin ita ce mafi al'ummar da ta yi rubutu a bayan ƙasa. Waƙi ya tabbatar da cewa ummatu Muhammadin mu ne al'umma mafi yawan karatu tun da Allah ya ɗan adam ba a taɓa karatu kamar yadda aka yi shi a ummatu Muhammadin ba. Tun da Allah ya ɗan adam ba a taɓa rubutu irin yadda aka yi shi a ummatu Muhammadin ba. Tun da Allah ya ɗan adam ba a taɓa sanin ilimin falaki irin yadda aka sanar da ummatu Muhammadin ba. Da haka wannan ƙaryata manzon Allah ne a burkice hadisi a ɗora shi ba a mahallinsa ba. A mu yanzu ummatu Muhammadin mu ne akan gaba, mun sha gaban dukkanin al'ummatai a wajen karatu da rubutu. Ummatu Muhammadin ta sha gaban dukkan al'ummatai a wajen sanin ilimin falaki da sauran ulumu da Allah ya ɓare sirrinsu ga ɗan adam, wanda tun da Allah yake bai taɓa ɓare wa sauran al'ummatai ba sai mu ummatu Muhammadin. Ɗaya daga cikin fuskokin wannan khairiyyar da Allah yake cewa kuntum khaira ummatin. Amin. Da haka wannan hadisi baya karo, kuma ba cewa muka yi ai masu falaki su ne za su gaya mana ran da za mu ɗau azumi Ko ran da za mu sauke azumi ba. Amma falaki ya tabbatar duk wanda ya zo yau ya ce ya ga wata, ƙarya yake. To falaki ya yi gaskiya. Amma in mun tashi ɗauka ba da abin da mai falaki ya ce za mu ɗauka ba, za mu kalla ne da idanunmu mu gani, da sumu li ru'yatihi ɗin za mu ɗau azumin, da kuma sumu da afɗiru li ru'yatihi ɗin, ba za mu ifɗari ɗin ba sai mun gani ɗin. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, marasa kunya, ba sa jin kunyar Allah bare ta mutane. Su ta shirga mutane ƙarya, suna ruguza mutane rukunin addini. Amin. Amin. To don haka sai a lalubo wata hujjar. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ai li ru'yatihi manzon Allah ya ce, ba li tazwiri ru'yatihi manzon Allah ya ce ba. Ku ai ba ƴan sumu li ru'yatihi ba ne, ƴan sumu li tazwiri ru'yatihi ne, wa aftiru kuma li tazwiri ru'yatihi ne. Amma sumu li ru'yatihi, mu ne ƴan sumu li ru'yatihi. Aftiru li ru'yatihi, mu ne ma'abotan aftiru li ru'yatihi. Ba mu ɗauka ba sai da muka gani, ba mu sauke ba sai da muka gani. Ku kuma ƙaryatan banza, sama da shekara 80 watan ku sai dai shaidun zur su dinga faɗarsa, amma ba dai al'umma su gan shi ba. Wala a ranar da za a ɗauka, wala ranar da za a sauke, ba dai al'umma ta gan shi ba. Mu ko a namu al'umma ce take gani, sanda za mu ɗauka al'umma ce take gani, in za mu sauke al'umma ce take gani. Amin. Amin. Haka Allah ya saka mai alfarma sarkin musulmi da alkhairi. Allah ya ƙarfafe shi akan wannan jihadi na tsare alfarman watan Ramadanu. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan daɗa inganta wannan lamari. Mu Ramadanin ma shi ya fi damun mu, don zancen watan layya ma mu bai dame mu sosai ba. Saboda wannan zancen layya ne, idi ne. Duk zancen nawafili ne, abin da ya danganci wannan watan nawafili ne. Zancen yankan rago ne da zancen sallar idi. Dan sunnoni ne. Mustahabbai ne, in ka yi kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. Amma Ramadanu rukuni ne, ba wajibi ake magana ba, rukuni. Sai da shi musulunci zai yiwu, in babu shi babu musulunci. Amma hatta shi ma wancan ɗin Allah ya ƙarfafe su akan ƙara inganta. Babban abin da yake ruɗar da dama daga ciki wanda har yanzu tasirin a nan bai gama sakin su ba, zancen Saudiya. Tsayuwar Arfa. La'akari da lissafin Saudiya. To, muna fata Allah ya fahimtar da su su gane lissafin Saudiya daban, namu daban. In Saudiya a lissafinta yau ne Arfa za ta tsaya, mu kuma a lissafin mu gobe ne, da namu Allah yake nema mu yi aiki. Ai yanzu sanda muke salloli, ai ba sannan Saudiya suke sallar ba. Ga su a gindin Ka'aba suke sallar. Shikenan sai mu ce saboda su ne a gindin Ka'aba da lokutan Saudiya za mu dinga yin sallah?
Bitawqiti Nigeria.
Ai kaga lokacin su daban, namu daban. Haka in sun tsayar da Arfa daidai da lissafin su, daidai da ganin su, to ya su ya su can. Mu kuma a nan daidai da namu lissafin, ga yanda lissafin Arfa za ta zama, ga yanda lissafin idi zai zama, mun yi namu daidai da namu. Amma mu ko ba a haɗa mana idonin gyaran ko da bai haɗu a idin nan guda biyu ba, in dai aka tsare mana na Ramadanu, wallahi mu an gama mana komai. Ba za mu gushe ba, kuma muna godiya, muna kyakkyawar addu'a kan wannan. Allah ya ƙara bayyanar da gaskiya, ya nunar da gaskiya gaskiya ce, ya ba mu iko da mu da ɗaukacin al'umma akan binta, ya ƙara bayyanar da ƙarya ƙarya ce, ya nusar da ɗaukacin al'umma tare da mu, mu ƙaurace mata, mu ƙi binta. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da ‘yan waɗannan kalmomi nake roƙon Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Kuma su waɗannan ‘yan uwa ‘yan boko da suke bayar da wannan gudunmawa a yanzu, kaga Allah mai jujjuya zamani.
Wasu 'yan bokon a shekarun baya gudunmawar da suka bayar targuza addini ce. Yanzu kuma yau zamani ya juya, ya juya, ya juya, kuma yau ga wasu 'yan bokon kuma suna ba da gudunmawa babba wajen tsare addini, wajen tsare rukuni da rukunan addinin Musulunci. Su ma waɗannan 'yan boko, ina amfani da wannan dama ina iya da gaisuwa da jinjina da fatan alkhairi gare su ɗaya bayan ɗaya da ɗaiɗai da ɗaiɗai baki ɗayansu. Allah ya saka musu alkhairi, Allah yawaita mana irinsu irinsu, Allah kuma ya ƙarfafe su akan daɗa taya mu wannan gwagwarmaya da wannan jihadi na getta lamarin Ramadanu, ɗaukansa da sauke shi a wannan ƙasashe namu, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya saka musu da alkhairi.